To masu kallon mu, to masu kallon mu, ga Audun Tunga, ga shagon Audun Tunga nan a gaban Ashafan, kuma ga sakwara can, ga kuma Musan Alƙanin Bello. Ga shi nan dai ba mu san yadda za a yi wannan abu ba. Ga shi nan kowa yana ɗaura hannunsa. To masu kallon mu, to Tula kenan da Dogon Aleka, masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai Dogon Alekan nan da dai Tulan, masu kallon mu. To masu kallon mu, har yanzu dai Tulan ne da Dogon Aleka nan, kuma ga sakwara nan ya zo yana nuna kamar shi ma zai yi damban da Dogon Aleka, masu kallon mu. Ga dai Dogon Alekan nan, ga sakwaran nan, kuma ga Tulan nan, masu kallon mu. Masu kallon mu, ga wasa nan dai ya ƙara haɗuwa tsakanin Musan Alƙanin Bello da kuma Dr. Shagon Audun Tunga, masu kallon mu. Ga Shagon Audun Tunga can, Dogon Aleka ya zuba mai ruwa. Ga shi nan ya zo sun gaisa da abokansa 'yan damba, suna ban Ebola su gani gani da sauransu. To masu kallon mu, alƙalin wasan yana shirin ya bada izini a yi wannan wasa. To ga dai madambatan nan suna tsakiyar fili, wato shi Shagon Audun Tungan da kuma Musan Alƙanin Bello. To wanda yake ya juya bayansa ya dawo da baƙin wando gajere a jikin shi shine Shagon Audun Tungan daga ɓangaren Gurmaɗa, shi kuma mai dogon wandon na jeans, wato baki da ɗan ratsin fari a jiki da hankici a bayan aljihun shi, shine Musan Alƙanin Bellon daga ɓangaren arewa. To ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu.
La ilaha illallah, rabbana na masu ƙarfi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa da kauta Musa, la ilaha illallah. Wala tabagana ya mutu, ya tafi, ya mutu cikin da ba ki ake la ilaha illallah. Sai da mai ƙarfi da mai ƙarfi, inna lillahi. Musa ta ba a sharuwa, Musa ba ta ya tambaye kada ki ka ci a sharuwa, kada ki ga cewa to Allah ko muna cikin dambe abu ta kuma akwai na kuma da Allah, amma muna cikin dambe ka kana da yanzu ta fara da wani ba labari in za ka ga wani turuwa abu wannan gaskiya ta huɗu dan dai ya fi
To kun dai ji abin da shi Shagon Audun Tungan ya faɗa wa shi Musan da rafulin, masu kallon mu. To shi ma dai Musan ya yi magana, masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan, masu kallon mu.
Wannan shi ne turmin ƙarshe, ba mu da lokaci.
To saboda babu lokaci, an ce wannan shine turmin ƙarshe na wannan wasa tsakanin shi Musan Alƙanin Bellon da kuma Shagon Audun Tungan.
Wata abin tunga lokacin hulɗa ya yi. Kanza, wallahi ya nafi abin tunga, ga Musa na ta, ga na ta, irin da jirgin ƙasa. Ga na Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To masu kallon mu.
Inna lillahi. Cikin da ba
Ya masu kallon mu. Ya masu kallon mu.
Wallahi Dr. Shagon Audun Tungan ya hallaka Musan Alƙanin Bello masu kallon mu. Gashi nan za a kewaya da shi masu kallon mu. Masu kallon mu, ga rago-rago nan tsakanin shi Alaye da kuma wato Dogon Ziwai din. Masu kallon mu, gashi nan ana ta kafta wannan kazamin dambe tsakanin Dogon Ziwai da kuma Alaye masu kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To masu kallon mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ga wannan wasa nan dai tsakanin Alayan da kuma Dogon Ziwai din masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan rago-rago nan tsakanin dai Alayan da kuma dai wato Dogon Ziwai din.
Ya Allah, a kawo ni wala farko da malam da ba ko ina wani wani ko ina kai na.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
To jama'a, gobe Lahadi muna da shahararren biki na sarkin yaƙi na Birnin Mazajen Birni. Kano za ta zo Katsina ita muka akwai
To ga dai wannan rago-rago nan har yanzu tsakanin dai to Alayan da kuma Dogon Ziwai din masu kallon mu.
Kun dai ji sanarwar da sarki ya yi. Gobe Allah ya kai mu lafiya. Gobe akwai ga rubutun ajo na sarki ɗan Gurgu magajin birni. A bakin nuna. Ana da yadda kowa akwai baƙi daga Kano, akwai su daga Abuja ma za su zo. Saboda haka ana da kowa da kowa.
To masu kallon mu, ga dai yadda wannan wasa ya kaya tsakanin Dogon Ziwai din da Alayan.
Girma da kowa sarki.
To masu kallon mu, ga wasa nan ya haɗu.
Girma da
Shagon Alƙanin Bello ya durkusa ya gaida mutanensa, Shagon Yalo ma ya durkusa ya gaida wato masoyansa shi ma. Ga shi nan masu kallon mu.
Shi ne final.
Ga shi nan ya kai tuta ya ba sakwara. Shi ma Shagon Alƙanin Bello ga shi nan ya bawa Shagon Audun Tunga tutar Gurmada. To masu kallon mu, Shagon Alƙanin Bello kenan, shi ma a shafa mai waƙa ya ɗauko waƙarsa.
A fashin turmi uku. In ba a yi kisa ba, repeat. Babu maganar layi da final, ba a amfani da layi. Za a yi turmi uku a tsaya, a ƙara turmi uku a tsaya, a ƙara uku a tsaya. In babu kisa, shi ke nan sai sanda ya ga dama zai sake wani.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da shi
Ku yi dambe ku ƙare, wanda ya na ɗaya yana da dubu hamsin, wanda ya na biyu yana da ₦30,000. Yanzu ban cikin ku, kowa na da wani abu. Babu fa babu na uku saboda gudu ba da guda ne. One one 10 10,000, two losers 5 5,000, kai 10,000, shi ke.
To masu kallon mu,
Sannan gobe motar ku ta gasa za ta shigo gidan.
kun dai ji abin da shi Ciyaman Tambuwal yake faɗa a game da wannan wasa na final ɗin wannan gasa.
Amma abin da ya bani a ce za a final irin wanda ba a iya biyan 520.
Masu kallon mu, alƙalin wasan dai ya busa wannan wasa na wato takun ƙarshe ko kuma bugun ƙarshe na wannan gasa.
Ni ko tsaya. Shi da za a yi da To, an dambe na final shi kuma wannan ko na gama da
Gashi nan yau dai ta ƙare tsakanin shi shagon Yalo ɗan Zurin da kuma
shagon Alƙalin Bello shagon yalo ɗan suru da dambe tsakanin gurma da Jamus dambe final ko dambe 643.
shagon Alƙanin Bello. Kada ku manta mai jabbezar da hula a kan shi shine shagon Yalo ɗan Surin daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi kuma mai farar bezar shine shagon Alƙanin Bello daga ɓangaren wato arewa.
La ilaha illallah shagon kai shagon alƙalin shi wallahi cikin da ba ke
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Shagwale cikin da ba ke, cikin da ba ke layi an buga mutum ba ga wallahi lokaci ne wallahi. La ilaha illallah. Shagon da an kun ya ce ni kake ni ni kake kallo in ji shagon Ali
To masu kallon mu, jiya dai kowa kun dai ji maganar da ya yi wanda duniya ta ji tsakanin shi shagon Yalo ɗan Surin da kuma shi shagon Alƙanin Bello, wanda kowa ya faɗi albarkacin bakinsa akan wannan wasa.
La ilaha illallah. Cikin da ake wallahi shi ne da ake final tsakanin Jamus da Gurmada da kuma alƙalin Bello.
To rana dai ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ga ranar Allah ya kawo mu, kuma ga su a fagen faman, kuma bugun ƙarshe kenan wanda ake nema a samu zakara a cikinsu na wannan gasa.
Wani ce ya ce idan aka ci babu mutane babu guda final.
Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu,
Cikin da ba ke nan mun ci da hanyar kuma kato cikin da ba ke mutu wallahi shagon Ali.
to ga dai wannan wasa nan.
La ilaha illallah. Ya mutu kamar shi ta so ya mutu kamar shi ta so daga wani cikin da ba ke wallahi. La ilaha illallah. Babban final ₦150,000 tsakanin shagon Alƙalin Bello da shi da shagon wani ɗan suru kun yi miki biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dandana kun minti 2 a ita ƙare kamun a kai minti 3 ya ƙare. Ana kallon kallo tsakanin shagon Alƙalin Bello da shagon wani ɗan suru. Kai, la ilaha illallah wa kallo ya mutu Allah shagon Ali ya mutu shagon ya yi kuma shagon Ali.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
La ilaha illallah. Dan gasa ba gudu wallahi, yaro ba gudu gaban iyayen gidan shi. Shagon Ali na ci mu yana kallon ya ce kada ka ba shi kunya, kada ka ba shi kunya. Shi na ci mu ka buge shi a ka a shi a ci. La ilaha illallah. Shagon mai girma na bijiyo kan duwa likita shagon yalo suna kallon ka, sun ce ba haka kai da su ba, ba haka kai da su ba.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ka ce za ka buge shi cikin minti 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin gwamnati wallahi sai ya sakan 30.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Ya mutu, ya mutu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cikin da ake.
To lokaci yayi na minti 3, an alƙalin wasan ya busa wasa, za a je a sha ruwa a dawo.
Ta ba su ruwa, a ba su ruwa su koma
Alƙalin wasan ya ƙara busa wasa kan wato turmi na biyu kenan na wannan gasa ta neman zakara a wannan wasa tsakanin shi shagon Yalo ɗan Zurin da kuma shagon Alƙanin Bello.
La ilaha illallah. Kamar bana koma shi da dambe shi da minti 50. Cikin da ake wallahi. La ilaha illallah.
Masu kallon mu, kuma ga kan shagon Yalo ɗan Zurin nan hayaki na fita daga kanshi, daga cikin hularsa ya ƙara cirewa, wato hayaki dai muka gani a tsakiyar kan shi shagon Yalo ɗan Surin.
Shagon yalo ka buge shi. La ilaha illallah. Ba ita na tashi ana final tsakanin shagon yalo da shi shagon Ali Bello. La ilaha illallah.
Masu kallon mu.
Cikin damba ake wallahi, cikin damba ake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gurmada, gurmada, gurmada shagon yalo suna suna kallon shagon yalo.
To ga dai wannan wasa nan, gashi nan ana ta fafatawa masu kallon mu.
Kai, shagon Ali Bello, jamus ba ta kasa, jamus ba ta kasa, shagon Ali Bello. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin damba ake wallahi ba ya mutu wallahi.
To masu kallon mu.
La ilaha illallah. Tuce da kai cikin da ake. La ilaha illallah. Ga tabbata ana yi, ga tabbata tsakanin Jamus da Gurmada, ga tabbata dandan ₦150,000. La ilaha illallah. Kuma wasu ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dangana ana yi, ga dangana cikin damba ake wallahi, cikin damba ake.
Shagon Yalo ya tada wuta bisa kan shi, ya ce wane ne shagon Alƙalan Bello? Kun yi miki biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga gaba abu ba kai abu ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Don da aka yi, sarki ya ce ku tare, ku tare ku sarki, ku tare ku sarki, ku tare. Wala da kudu.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Cikin dan ake, cikin dan ake, cikin dan ake, cikin dan ake.
To, alƙalin wasan dai ya ƙara ba da lokaci kan wato lokacin yayi na rukuni na biyu.
It's a final match between Gurmada and Arewa.
Kun ji ciyaman Tambuwal yana cewa ya cirar da wuta a kansa.
To give them a maximum cooperation in the history, Gurmada won four different consecutive trophies within the axis of women.
To, masu kallon mu, kun dai ji abin da shi ciyaman Tambuwal ɗin yake faɗa.
To beat, to fit, to get, to win the trophy of 150,000.
To, masu kallon mu.
We are very stupid.
To, masu kallon mu.
Ladies and gentlemen,
To, ga turmi na uku na an dawo wannan wasa.
Last round of the match between Gurmada and Arewa. This match, you have won. The match is a competition. It has never been a rule to be chose, to say anything. What matters is the winning. The Arewa are anxious to be proud. The Arewa are the majority and they want to be happy. While the Gurmada are the minority that are determined. The way
To, masu kallon mu, wallahi tallahi ga dai wannan wasa na.
So Arewa is charging now. Shago Ali is anxious. He is so vulnerable, so wide open. He needs it. He has no room for compromise. Let the worst happen. He is ready to make it. Ladies and gentlemen, Dambe is one of our culture, our vulnerable culture. And this is one of our accepted culture. The best rivalry ever in the Dambe is between Gurmada and the Arewa. Shago Yalo Danzuru is the one with the red attire. Well, that of Arewa is the one with the white attire. Ladies and gentlemen, the war is on, the match is on, the game is on. Both the side are anxious. The rounds were very tight. So tremendous complete because of the nature of the game. Ladies and gentlemen, Gurmada, they need the go.
To, masu kallon
They need the go. The hit was very good. Each and every one of them has a point to talk. Shago Yalo, Shago Yalo, you are not playing anything. Yes, no. Ladies and gentlemen, we are seeing a terrible match. Ladies and gentlemen, is about to happen within the number of minutes. Shago Ali of Arewa is ready. Carry. So, ladies and gentlemen, we are watching the last round of the game between Arewa and Gurmada. That is just it. You hit him, you got him. The next object is to win. You have wounded him, and you got where you want. But the boy said no. Ladies and gentlemen,
To, masu kallon mu, alƙalin wasan ya busa wasa, alamar lokaci ya riga ya yi, an yi turmi uku, sai kuma yanda hukunci ya kama na wannan wasa, masu kallon mu. To, masu kallon mu, ga Shagon Yalo ɗan Zurin nan yana buga kansa, alamar bai so wannan al'amari ya faru haka ba. Shi ma ga Shagon Alƙanin Bello nan yana ɗan ɗaga hannunsa, ba mu dai san yadda za a yi ba, sai mun je yadda wannan al'amari zai kaya.